A Kano a wani lokacin tsari na Kwankwasiya ya yi mulki har sau biyu. An san yadda Kano take kafin tsarin ya shigo. An san kuma yadda tsarin ya bar Kano. Gamsuwa da mutanen Kano suka yi da wannan tsari ɗin da kuma wannan 'yan siyasa ɗin da suke ƙarshen wannan tsari ɗin. Shi yasa da suka 'yan siyasar suka yi hijira, suka tashi daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya ta NNPP, mutane su ma suka ƙaura suka biyo su a akwatinsu. Suka ce abin da suka yi Ana haɗe.
Ana haɗe. Duk inda ka je.
Yawa, eh, da suka tashi su ma sai suka taso, suka bi su har akwatin suka bi su. Suka ce muna hana har yanzu dai ana tare, abin da muke tunanin ku kai a baya za ku yi fiye da haka a halin yanzu. Wannan shine wato siratin demokradiyya. Idan kuma su suka yi saɓanin haka din, ina tabbatar maka zaɓe mai zuwa sai da wasu ba su ba. Talaka ya fara wayewa yanzu. Kana son mu, ka nuna kana son mu, mu ma sai mu so ka. Haka a Katsina abin da ka ce. Abin da ya faru Katsina shine an waye gari ɗan jihar Katsina yana shugabancin ƙasa. Ɗan jihar Katsina yana shugabancin ƙasa a wani lokacin. Amma tsaro ya gagari mutanen Batsari. Tsaro ya gagari mutanen Kankiya. Tsaro ya gagari mutanen Faskari.
Kuma tsohon shugaban soja.
Tsaro ya gagari mutanen Dandume. Tsaro ya gagari mutanen Sabuwa. Tsaro ya gagari mutanen Kankara. Tsaro ya gagari mutanen wannan Charanchi. Tsaro ya gagari mutanen Jibiya. Sai da aka yi local government wajen 10 ta Katsina tana ƙarƙashin 'yan ta'adda. Ɗan jiha, tsohon soja, shugaban ƙasa, jihar ka. To wannan abun, irin wannan abun ya faru ga PDP a zaɓen da muka yi 2014 kamar yadda na faɗa. Saboda haka sai aka danganta gazawa da kuma kamar ma rashin kishi da rashin ko in kula da rayuwar mutane da rashin ƙwarewa. Saboda haka 'yan Katsina sai suka so su yi tawaye, ba dan ba sa son APC din ba, amma domin su nuna wa APC kuran abin da ta yi musu, su ma su saka mata. Abin da suka so su yi kenan, kuma kowa ya yi sun nuna. Haka Zamfara, haka Zamfara, abin da yake faruwa kenan. Wata jam'iyya ta zo ta kawar. Saboda me? Mutane suna nuna opposition, suna nuna kin amincewa da abin da suke gani ana musu. Saboda haka ka je duk abu a matsayinka na shugaba a tsari na demokradiyya, duk abin da za ka je ka yi a lokacin da kake mulki ka je ka yi, amma akwai ranar ƙin dillanci, rana ɗaya da ake kira ranar zaɓe. A lokacin talakawa za su nuna sun gamsu da kai ko ba su gamsu da kai ba. To shi yasa aka samu wannan wake-waken, aka samu hatsin bara a demokradiyyar Najeriya. Kuma hatsin bara da wake-wake a tsarin demokradiyya alamu ne na cewa demokradiyya ta fara balaga.
A dan tafiya.
Ta fara balaga kenan.
Kalamanka, Farfesa, sun nuna cewar kamar a nan Kano wataƙila al'umma sun gaza da tsarin jam'iyyar APC tun a shekarar 2019. Idan kai la'akari da abin da ya faru, shi wannan da yake gwamna a halin yanzu shi ya rinjaye wani dalili ko tun daga nan suka juya musu baya kenan.
Tun daga nan, kada ka manta, a tsarin ne na waccan aka samu recession.
Recession kamar ya?
Masassara ta tattalin arziki. Kuma kowa ya san Kano jiha ce ta me?
Ta arziki.
Ta kasuwanci, ta arziki. Aka samu masassara, ba abin da aka yi. A tsarin ne Aka samu depression.
Ba daga Allah bace masassara.
Akwai wakilan Allah. Wakilan Allah kuwa a doron ƙasa su ne shugabanni. A tsarin ne aka samu depression, durƙushewa tattalin arziki. A tsarin ne aka samu ƙarin kuɗin haji, kuma kowa ya san Kano kashi 99 bisa ɗari, watakila kashi 1 ne masu bin addinin gargajiya da addinin Kirista. Aka samu ƙarin kuɗin haji. A wannan tsarin ne aka samu ƙarin kuɗin mai. A wannan tsarin ne malaman jami'o'i suka yi wata 8 cikin bala'i da fatara da yunwa, ko sauraron su ba, zagin su ma aka dinga bi ana yi. A wannan tsarin ne aka samu corona. Wataƙila mutane sun fara manta da corona. A wannan tsarin ne aka samu wani yanayi, kana da kuɗi a banki, kuɗinka ne fa a banki, kuɗinka ne fa, kana jin yunwa amma ba za ka iya sayan abinci ba, kana jin kishi amma ba za ka iya shan ruwa ba, ba ka da lafiya ko ɗanka ba ta lafiya ko matarka, amma ba za ka iya sayan magani ba.
Kuɗinka ne fa, amma sun ƙi su yi maka amfani.
Sun ƙi fitowa.
Sun ƙi fitowa, an ce wai an canza kuɗi. A wani lokacin ne fa sun ƙi rana fa. Kada ku manta, masu aure kada su manta, a wannan lokacin ne fa. A wannan lokacin ne fa aka yi wannan abubuwa din. To kai dan gatan Allah ne ka gasa mutane aya a hannu kuma su zo suna maka guda? Ai ba za ta yi ba. Shi dan adam yana so, shi halittar dan adam tana son mai kyautata mata ne. Halitta ce hedonism, hedonistic. Shi dan adam yana son a kyautata masa. Idan ka kyautata masa, shi kuma zai kyautata maka. Idan ka munana masa, wallahi tallahi ka jira abin da zai biyo baya. Wannan shine abin da yake faruwa kenan. Shine kuma hikimar demokradiyya ake cewa. Idan kai kuskure, da ƙarshe kuskure ne zai, a matsayinka na shugaba, kuskuren ne kanka zai ƙare, domin ba za a yi ka ba. Wannan baƙin jinin shi ya shafi nasarar ko ƙin nasarar APC a jiha musamman irin ta Kano.
Nan gaba
Wannan farin jinin na ayyukan da aka yi a baya shi ya shafi nasara ta NNPP a jihar Kano. Kuma su ma NNPP din idan suka yi ba daidai ba, in dai suka yi ba daidai ba, to sun shafa kansu bakin fenti kenan. Su ma mutanen Kano za su iya ɗauko wata jam'iyyar. Kuma wannan shine wayewa ta demokradiyya, kuma ita ce maslaha ɗin da muke ta faɗa a ƙarƙashin tsari na demokradiyya. Shine maslaha. Tsari ne na kawo ci gaba. In ba za ka iya kawo ci gaba ba, sai a nemi wani wani zai iya kawo ci gaba. Shine tsari.
Nan gaba kaɗan za a gabatar da zaɓuka na cike gurabai a nan Kano, wata ƙananan hukumomi guda huɗu. Ya kake hangen hasashen abin da zai kasance?
Na farko zan kira ga INEC su koyi darasi akan abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da suka faru a kotu, da morar da aka yi a kotu ya kasance darasi ga su INEC. Na biyu, zan kira ga su 'yan siyasa na kowane jam'iyya su masu koyi darasi akan abubuwan da ya faru a kotu tun daga tribunal har Supreme, su koyi darasi. Na uku, zan kira ga su masu jefa ƙuri'un na waɗannan ƙananan hukumomin da suka shafa, da wannan zaɓen ya shafa, su koyi darasi su ma. Domin wannan shari'a din ya kamata a ce ta samar da darasi, kuma an ɗauki darasi din, an yi amfani da darasi din saboda a kiyaye gaba. Wannan kawai abin da zan iya faɗa kenan.
Kuma gashi ana tsaka zaka kuma wa'adi ya kusan karewa, ya za ka auna matsayin da shi gwamnan Kano da yanzu gwamna ita da shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda ba 'yan jam'iyyarsa ba, aka ta mulki tsawon watanni har 8 zuwa yanzu da ake fatan su karkare. Sabanin abin da yake faruwa a baya, da gwamna ya ci kawai ba jam'iyyarsa ba ce zai sauka ne ya yi abin da yake ganin zai fi musu alkhairi. Ya ka auna hikimar barin su, kuma yanzu gashi ana cewa har suna koke-koke, ana koke-koke har dan har sun kuma kai gwamnatin kotu kan wasu dalilai kuma.
To, hikima ɗin shine ya tabbatar da abin da ake kira rule of law, doka da oda ta ƙasa. Cewa talaka ne suka zaɓe su kuma suna da mandate har zuwa wani lokaci. Saboda haka barin su kare wannan mandate ɗin, term ɗin nasu ya kare ɗin.
Wata 8.